المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yace babu al-yamin fi ma la yamlik. Mutum da ya rinsa abin da bai mallake shi ba, shin in ya fasa daga baya ya samu abun, shin zai yi kafara? Kana gane wannan? Yanzu na ransa cewa ba zan yi abu ba, abin da na ransa har gaban laban da shi, shi daga baya na samu shi na bayar, shi zan yi kafara? Ka zo ne mace ta zo za ta karbo cefa ne, baka da kwandara amma baka da baki mai kyau da zaka gaya mata mangar shi, ya ce billahi lazim Allah wala ba zan baki ba, baka da shi. Kana tashi shi aka kawo maka zaka, shi ka ce ajiya dan Allah zuwa karɓa, ya hankuri. Shin wannan kwasan koko da ka yi a kama ka? Ku gane karatun. Ko kyauta ne mutum ya zo ya ce don Allah dan bani dan dangi ce yi mun kaza, ka ce billahi lazim Allah wala ilaha illa huwa ba zan baka ba. To a nan rantsuwan ya kashe kashe uku. In ka yi ne domin ka ce baka da shi, ba alamansa karensa da baka da shi ne, hukuncinsa daban. In karensa kuma don haushi ne amma kana da shi, hukuncinsa daban. In karensa ne mutlakan baka da shi ba alamansa kuma, amma alhali kana hushi, hukuncinsa daban. Shi kun bi ni sanu za ku gane magana. Karensa amma niyanka baka da shi, shi sa karensa an dame ka, baka da shi, niyanka karensa ne ban da shi, to hukunci shi za mu yi yanzu. Hukunci uku na cikin wannan babi. Karensa da abin da baka da shi, karensa kuma akan ma'asiya sabo ne, akan sabo karensa, karensa kuma kana haushi, kana jin haushi karensa, wannan duk za kawo shi dukkansu a ƙarƙashin akwai hukunci guda biyu ko uku. Misali mutum ya rensa cewa ba zan ba da mutum ne ya zai maka roko ko ya ce ka yi wani abu baka da shi, shi karensa da niyyar cewa baka da shi, a kansa muke yanzu. Wallahi ba zan baka ba, shi daga baya ka samu, shin ka bayar za ka yi kafara? Na fata kan gane. Shi na kawo muku misali, ka tashi an dame ka a gida, aka tambaye ka wani abun duniya, shi ka ce billahi lazim ba zan baku ba, kuma karensa baka da shi ne, ko ya aka yi ko ya aka yi, shi ka waye gari kana da shi, shi ka ce a yi hankura zuwa karɓa. To niyanka za a duba, shin lokacin da karen rantsuwan babu shi yasa karen ka ce ba za a ba su ba, a'a ko damuwan ne ko hushi ne yasa shan mamanta wannan. To a nan baka da shi ne, shi ne karensa, shi na koro wannan hadisi. Ku bi ni ku gani. Ya ce haddasa ne Muhammad ibn Ala, haddasa Abu Usama an Buraid an Abi Burda an Abi Musa qal arsalani ashabi, mutane Yaman kenan, sun zo sun yi imanin amma ga talaucin tsiya, suna so su je yaƙin Tabuka, wali bas da komai.
Shi suna gan cewa ba wanda za ta tambayin ba shugaban talaki ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi an taba shi a wani wuri, da yana zaune ina cikin hushi kuma babu komai annunsa. Na fata an gane. Alhamdulillah. Allah ya sulh ba. Irin waɗannan hadisan suka tabbatar cewa manzo Allah bani Adam ne a mafi kowa. Da abin da yake taba dan adam ina taba shi, amma shi ne fi halittan kowa. Haka Allah ya faɗa Qur'ani, haka hadisi ya faɗa. Fama ablagu ilmu fihi annahu bashar wa annahu menene khairu khalqi kullu. Inda zaka yadda ka yadda shugaban talike da mai yake. Na fata kun gane. Yake cewa arsalani ashabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam asalu, na tambayarsa humlan cewa ya ɗauke nauyin mu, ya ba mu abun hawa mu tafi fagen yaki. Fakara wallahi la ahmilukum, wallahi na ransa da Allah ba za mu ba ku ba. Lokacin ina zaune a cikin fushi ke wani abu ne ya zo masa kuma ba shi da shi. Ku gane wannan karatun, ba shi da shi. To ba shi da shi ake mangana nan. Abu Musa ya ce wa faktuhu wa huwa gadban, kuma lokacin da na je na same shi ba shi da shi kuma an taba shi na jin haushi, wani abu ya ina jin ya fusata. Falama taituhu kal, bayan ya ce babu shi ne shi na sake zuwa masa. Fakal na biyu kenan, wannan ba tambaya zo yi ba. Wani ruwaya kuma ya ce ya sake zuwa masa, amma wani ruwaya ce tura Bilal ya zai same shi. Karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce intalik ila ashabik, je ka ga mutanenka, fa kulce da su inna Allah au inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahmilukum, ga ya masu cewa yanzu zan ɗauki nauyin ku na tafiya. Kuna gane wannan? To a nan ba fara ce irin su yayi kafara ba. Me yasa? Hadisi ya tabbata shakkan rawi a nan hadisi ya wuce cewa ku ce da sun zo sun tambaye su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai karen sai cewa ba za ka ɗauki nauyin mu ba, amma mun ga la'ala ka manta ne muke son tuna maka. Shi ya ce ba ni ne na ɗauki nauyin ku ba, Allah shi ya ɗauki nauyin ku. Na fata kun gane wannan. Lon lokacin rantsa sai yana nan kenan, ba shi da shi, shi rantse shi kuma Allah ya bayar. Kaga rantsu akan mahallinsa yake. To saboda nan mutum da ya rantse abin da ba shi da shi, na fatan gane. To wannan rantsuwan anwa'i ne daban-daban. Abin da aka ce ka bayar, ko ka yanta, ko ka yi sadaka, ko ka fansar, abin bayarwa za ka yi, ka ce ban da shi kuma babu alamansa, shi daga baya ka samu, to zancen ba ka fara in dai ka yi shi absaniya ne. To amma kuma akwai sabanin malamai kan wannan. Imam na Maliku ya ce mutum ya rensa abin da ba shi da shi, amma ayyana wannan abin da ba shi da shin. Misali ya ce ina aure kabilan kaza shi na sake ta. Kabila ko ka wasu wani gari, ko ka wasu wani abu, ko na sai wani bawa fulanin wane na yanta shi, ko na aure wancan sunanta kaza, ‘yar wane zan yanta ta, ko na samu kuɗin wane kaza zan ba da sadaka. To ya ce wannan in karinsa kansa shi ka samu shi hukunci haukai. Allah ya sa kuna tare da ni, in ba ku gane ba za a gane karatun ba. Karinsa da akan abu amma mun ayyane waje malikiya. Wali kana ji zancen cewa wallahi ko yaushe in ka aure wancan matan sunanta bazawara ce, ka ambace suna cewa na aure ta tasu ku, ka ayyana ta, ko wannan kuɗin da yake wannan kaza, na ransa da Allah, na ransa da Allah ban da kuɗi amma na samu kuɗin fulani, na ransa da Allah ba zan baka ba in har na samu kuɗin fulani. To Imam Malik ya ce in ka ayyana wani abun fulani ka same shi ka yi ka fara ka bayar. Na fatan gane. Wallahi na ransa da albashi na ya zo ba zan baka ba.
Ka san albashin ku yana nan, ba baka da shi ba ne. To Malikiya sun ce tun da ka ayyana wani abu kayan sai in ya zo kana so ka bayar, ka bayar, daga bayan ka bayar to ka yi kafara, tun da wani mu'ayyan kayan sa kai. Na fata kuna gane wannan. Amma Imam Malik ya ce kayan sa mutlakan, kowane irin mace na aura ta suku, ya ce wannan hauka ne. Kowane kuɗi na samu ba zan baka ba, shi ka samu. Ya ce wannan haukan ba ka fara kai mutlakan kai. Imam Malik ya ce ba mutlakan, abinda baka da shi karinsa kan Allah ba ruwansa da shi, amma ka ayyana shi ka fitar ka fara. Imam Shafi ya ce in karensa da Allah abinda baka da shi mutlakan ko ka same shi ba ka fara mutlakan, ko ka ayyana ko baka ayyana ba. Kuna gane karatun ba ko bari?
Shi yayi umumi.
She umumi. Abu Hanifa kuma ya umumi, ya ce abinda karensa baka da shi ko ka ayyana ko baka ayyana, ko ka sani ko baka da shi, ko kana da shi ko baka da shi, aksin Imam Shafi'i shi ka yi kafara.
Magana uku kenan.
Magana uku kenan. Shi Abu Hanifa yake cewa ma dama karensa baka da shi, shi ka zo ka fasa, ko ka yi niyya ko baka da shi ko kana da shi, ma dama ka janye suwan ka yi kafara, ko ka ayyana ko baka ayyana ba, ko kana da shi ko baka da shi, in ji Abu Hanifa. Aksin kuma Imam Shafi ya ce karensa abinda baka da shi ko ka zo ka samu ka janye suwan ba za ka ba kafara ba, tunda karensa farko babu. Imam Malik ya raba kafa, abinda ka ayyana za ka samu shi karensa a kansa, to ya ce in ka fasa shi ka yi kafara, amma umuma ba kafara kai. Gobe zan tambaye ku akan wani karatun, Allah ya dan Allah ya raya mu. Na gan wani bai gane karatun ba, musamman wanda suke da kanci. To na ba ta an gane wannan karatun. To ɗaya kenan anan ba san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafara ba, ba san cewa manzo Allah ya kafara ba. Na fata kun gane. Karanta na hadisi na biyu. Hadisi na zuwa. Wannan ɗaya ne, ai babi ne. Wannan akan anan sai ne abin da baka da iko, wannan hadisin karen sai ne abin da baka da iko. To nan manzo Allah sallallahu alaihi hadisi zai zo, amma na manzo Allah bai fara cewa yayi kafara ba, saboda ya koma ya ce na ransa cewa ba zan ɗauki nauyin ku ba, lokacin ya ransa ba shi da shi. Shi sa da an zo an tuna masa wani ruwayan da ya wuce, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun zo mun dame ka ne, amma karensa ya ce a ransa yana mahallinsa, bani na ce bani na doki nauyin ku ba, Allah ne doki nauyin ku. A sha abin da karensa baka da iko a kai, shi ka zo ka samu shi ka bayar, to wannan ba ka fara kai. Na fatan gane.
قال حدثنا عبد العزيز قال حدثنا إبراهيم عن صالح عن ابن شهاب وحول السند. وحدثنا الحجاج قال حدثنا عبد الله بن عمر النميري قال حدثنا يونس بن يزيد الأيلي قال سمعت الزهري قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن حديث عائشة رضي الله عنها.
An hadis me kuma an hadisi an hadis kawai.
عن حديث عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها أهل الإفك ما قالوا فبرأها الله مما قالوا. كل حدثني طائفة من الحديث. فأنزل الله إن الذين جاءوا بالإفك العشر الآيات كلها في براءتي. فقال أبو بكر الصديق وكان ينفق على مسطح لقرابته منه: والله لا أنفق على مسطح شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة. فأنزل الله ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى الآية. قال أبو بكر بلى والله إني لأحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مسطح النفقة التي كان ينفق عليه وقال والله لا أنزعها عنه أبدا.
Ma fatan gane. Wannan karatun kuma ana magana ne mutum da ina alheri ya zo ya dashe shi. To ana gan kana alheri ka zo karensa ba za a yi ba, ana gan kamar sabo ne, in ji Buhari. Shin za ka yi kafara ko ba za ka yi ba? Dama abin da shi na bakar ke yi, ciyar da Mistah dan gogonsa ne, kuma fakiri ne, muhajiri ne.
Ina fata an gane. She daga baya an fusata shi, ga hushi, ga yana sai yanke alheri kuma. To shine Buhari ya fassara cewa rashin ciyarwa karabansa kamar sabo ne. In karinsa a kan sabo, shin ka janye zaka yi kafara? Ku gane wannan karatun fa. Dan wanka ne, uwanku da ubanku da shi, karinsa ce ba za ka yi masa mangana ba, ko ba za ka ciyar da shi ba. Shi daga baya ka fasa, shin za ka ciyarwa? Shin za ka yi kafara? Shi na abin da Buhari ke so ya ce da kai. Mun fassara jisin farko karensa abin da baka da iko a kai. Shi muka samu cewa manzana sallallahu alaihi wasallam ina kan bakansa, ya ce ba ni ne na doki nauyinku ba, Allah ne ya doki nauyinku. Na fata kun gane. A ra'ayin Buhari, in karensa abin da baka da iko, ko ka samu abun ka janye a rantsuwanka, in ka yi niyan cewa baka da shin karensa, kana kan bakanka. Ko kai ka samu, Allah ne baka daga baya. Na fatan gane. To shi yake cewa samitu Urwata, ba shi mun doko dogon aji sun can ba. Samitu Urwata bin Zubair wa Sa'id bin Musayyib wa Alkama ibn Waqas wa Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba an hadisi Aisha. Dukkan sun sura wajen na Aisha ne. Kuna gane wannan? Da Urwata ibn Zubair wa Sa'id ibn Musayyib wa Alkama ibn Abi Waqas, Ubaidullah, duka sun ruwaito wannan hadisi ne a wajen na Aisha. To me aka ruwaito? An ruwaito wajen zaujin Nabi, matan shugaban talikai, hina kala laha, yayin da aka mata kage alu ifku, mutane masu ifku ma na kiriya, mazuwa kiriya, wanda su masa kiriya. Wannan kiriyan shine first class kiriya a hade da kage. Akwai kiriyan da zaka yi babu asalinsa, amma ka kaga abu ka maka mamtun ka yi kiriya. Shaki mangana nan. Na fatan gane. Sun faɗa abin da suka faɗa. Fa bara Allah shan lai kuta ne na Aisha mimma kalu, abin da suka faɗa. Malamai, kuna jin wannan karatun? Kullum haddath ya ce dukkansu da Urwat bin Zubair da Sa'id bin Musayyib da Alkama, dukkansu ya ce sun zantar mu wannan hadisin. Ta'ifatu min hadis, dukka kuwa sun bani hadisin daban-daban. To fa anzar Allah, an la suku di aya ina wanki na Aishatu, innal ladzina ja'u bil ufk, wanda suka zo da kariya da kage suka ce na Aisha ta aikata kaza, to Allah yana kubta da su. Aya 10 a cikin suratul menene?
Nur.
Suratul Nur. Kullaha, duk ayoyin baki da fi bara'ati, suna kubta da ni ne.
Allahu akbar.
Jama'a, 'yan Shi'a suna yaudare 'yan boko, suna ce da su mu salafiyun muna kafirta su, ana so a haɗa kai, ba masu su musulmi na haɗa kai. Dan shi kalma ɗaya za a gaya masu zaman lafiya, ijen ya kafirta magabata. Ai shi kafirci ya fi kowane irin sharri. Ka je kana kafirta Bakar da Umar da na Aishatu da na Hafsa da gidan nubuwa baki ɗaya. Don ni na kafirta mai na yi wa ruwan saki ne. Kai da ka ɗauko karakana so ka zunguro sama. Janye duk dan shan da ya janye zagin sahabai, maza mu janye cewa ba kafiri ba ne shi. Amma duk wanda ya fara zagi waɗannan da taba jini ne, taba asalin ajini ne, kuma ka zo ka ce mu ne masu kafirta mutane, don kuna da surutu na kariya da launin hawainiya. Yau a ganka da ganyen alewa, ganyen mangoro, gobe a ganka da ruwan goro. Fita karara ka gaya mutane don kake zagin waɗannan. To ga aya, aso yan boko su fahimta. Aya guda 10 ya kuɓuta da na Aishatu. Kuma lokacin da ake wannan, manzana sallallahu don ya damu an taɓa iyalinsa, ina na dirai, ya hau mimbari ya ce wa zai kare ni da wannan abin da aka so kuma a gidana?
Wani sahabi ya tashi ya ce munafikin da yake yaya da mangana ba shi ya da shi ke yi, ya ce a barin kashe shi. Don an taba nan Aisha, an taba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yanzu kuma kamar da shi addini, kamar da zagin Abubakar addini, kamar da kafirtan na Aisha da kage addini, kuma ka ce kai musulmi mu haɗa kai da kai. Har kuma ce wai waɗannan mutane 'yan siyasa ne, suna kin Amerika, suna kin Rasha, suna kin kafirci. To su tabbatar da me? Su ki koma waye, su tabbatar da me? Me suke so tabbatar da shi? Suna targe ma abubuwa da turanci da siyasan su suru da mutane. Me za a yi? Me za a yi waɗannan? Me za su gaya ma mutane? Ga aya guda 10 ya kuɓutar da na Aisha. Har yanzu akwai kariya a cikin zanga-zanga, sai wannan kariya ne na Aisha. Ma'ana kai kalu ba da Allah ya ce kule ka ce cas. Kuma ka taba kai kuma ka ce na Aisha arniya ce, kafira ce. Kuma tun da Allah ya hace duniya irin halittunsa bai taba halice irin manzan Allah ba, ne bani Adam ne. Duk annabawan da suke mutu ranar da za a karbo rayin manzan Allah shugaban talikai kansa yana kan ƙirji na Aisha. To shi Allah ya nuna cewa baya son manzan Allah kenan, tun da manzan Allah annu arniya ka karbo rayinsa. Manganan nan ina da nauyi ya fi sama da kasa jama'a. Ba wanda yanda zai dan shiya ya faɗa maka wani ajini ka sauran shi, ton ka bisa wani ajini za a yi. Ka rushe gidan nubuwa baki ɗaya. To annabin da kake tuciya da shi ma anu arni aka karbo ranta, aka karbo ransa. Kuma yanzu a ce wai su ne mutanen kirki da suna ce wai a mutu Amerika. Amerika ta mutu kar ta mutu, wannan shanin Allah ne. Allah shi ya san yadda zai yi su. Kariya ne a haɗa Amerika da Rasha kafirci. Duk yadda aka kai da Amerika sun fi kusa da musulunci fiye da Rasha. Suna ba da musulmi 'yancinsu. Rasha da dictatori da kowace irin tsiya a danna musulmi. Ba duk kariya ba ne. Ka gani? To ana mahal shahidi, dan Allah ku daina yaudara da matan ku, ana ta fito da baki. Kaga yanzu kwanan nan yau za a fito da zanga-zanga da bakakin kaya da wani wai ana mangana, wai ana nuna bakin ciki, kuma sabo Allah ke yi fa. Kun ce Allah ba mu yarda ba. A yanzu Hussein ya mutu kuna bakin ciki. Ina ranan da aka kashe Shehu Ali? Ai Shehu Ali shi da aka samu Ali kafin a haife Hussein zai je masallacin aka yanka shi. Ku yi bakin ciki ranan muna. Ka san abun nasu babu ajina ciki. Eh, Sayyidina Ali a duk duniya bi ittifaq ulama ba wani ba Quraishin da yake kusa da manzo Allah kamar Sayyidina Ali, babu. Ahlul Bait babu. Shi dai mace kuma shi ka kira na Fatima radiyallahu anha. To shi da aka same su kafin a haife su yaran, to yanka shi na Ali aka yi. Hawariyawa me kuka yi? Sayyidina Usman ina karatun Qur'ani aka kashe shi. Qur'ani gine ya zuba kan Qur'ani, me kuka yi? Sayyidina Umar ruku yake aka soke shi. Akwai mutuwa da ya kai ranar da manzo Allah ya bar duniya? Kuma kuna takama na tashi hankali ne. Papa manzo Allah, shugaban shuhada Hamza, kashe shi aka yi.
Hamza.
Kashe gillan da ba taba yin yasa. Shi da aka soki masa kibiya nan, shi ya fito bayansa kuma aka farke cikinsa. Shin an yi biki mutuwansa? Maguzanci ne, rashin hankali ne, bam da wani fareti, bam da wani bakin ciki da wani kaya. To amma al'umma sun nisanta da ilimi, kana mangar shi sun ka kawo da wannan abu. Gai ne gaskiya yake jama'a. Na gaya maku wani doktor ne fa nan Kano. Na gan shi ya riƙe wannan. Mutum ina babba ne doktor, ina aikin likitanci ke ya ɗauke wannan ina zanga-zanga, ina zanga-zanga. Saboda an yaudare su. An sa kiyayen Laraba a zuciyarsu. Larabawa Allah bai taba ce mu koma ruwansu ba, su da su mu ɗaya ne. Mu da su ɗaya ne, ba nassin Qur'an da ya ce barar bai fika. Inna akramakum inda Allah atkakum. Shi da muna so mu haɗu mu bota ma Allah daidai. Ficinan da ya samu Larabawa ya same mu ma'ana. Mu da su ɗaya ne. Amma ga yanda shi'a suke cuta a jinin Allah. Ga ayoyi dai, ayoyi guda 10. Kawai wanda yake yada mangana ake so ake gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi fitina. Ya yada mangana kawai. Amma yanzu sun ce mannan Aisha ta yi zina, ana fada karara. Kage Don haka na Sayyidina Bakar lokacin da aka ma na Aisha kage ya yi tawakufi, bai ce komai ba. Kagen don ku gane, in kagen an wulaƙanta gida ne, daga gida ne. Wanda shi na Bakar ke ciyar da shi dan gogonsa shi ya fara yada maganganu. Mista ina cikin wani ma yadawa don ku sani. In kaga an bakanta duk komai za a iya samu a gidanka suka aka fara. Yan dangi wannan dawan nan shi ka je kawai za ka gan irinsa. Wannan da dan faffansa ba sa magana, wannan baya magana da wani, wani baya magana da wani, amma akan siyasa ko akan wani gona ko wani abu har kawai kyashin juna a ta dawa. Akwai wani wurin da wani ya mutu ma ba sa zuwa taziya, ga kofan gidansa ga kofan ba sa gaida kowa. In ka tambaye su me yasa ake wannan dawan la, na je wani wuri kawai, wani wuri na musunta da mutane, na je na tayar da mutane, wannan ya mutu, waɗannan suna dariya, ana kawai adawa, ana jin daɗi, wani ya mutu, su ma mutuwa za su yi fa. Waɗannan maguzancin Allah baya son sa. Kaga nan wurin yake cewa lokacin da shi na baka tabbatar cewa Qur'ani ya baranta na Aisha, haka mutan kirki suke, ba zai son zuciya ba. Fa anzalallah, shi Allah ya soko. Me ya ce? Shi na bakar baya tabbata ce fa kala Abubakar Siddiq wa kana yunfiku ala Mistah, ina ciyar da shi saboda me? Li karabati minhu, saboda kusanci na dangi ina ciyar da shi. Wallahi la unfiku an la Mistah shay'an abadan. Ku gyala wannan shine mahal shahid. Na ransa da Allah ba zan ciyar da shi ba. Wa kana yunfiku ala Mistah li karabati minhu. Fa anzara Allah wala ya atal ul fadl minkum. Allah ya ce kar ku rense, kalma atal shine rensuwa, kar ku rense masu wanda Allah ya ɗaukaka su a cikin ku. Kaga Allah ne ke nasata cewa shi na Abakar ina daga cikin ul fadl. Allah ne ke fada wannan. Allah ne ke wasafa Abubakar cewa yana daga cikin ul fadl, mutanen da suna da ɗaukaka, suna da kima cikin al'umma. Malam ko duba ayoyin fa, ba naska su aka yi ba. Ina da kima cikin al'umma. Ulfadar minkum wasa'a, kuma suna da arziki. An yi utu ul kulba, kar su hana cewa ba su ciyar da dangi ba. Al'aya kala Abubakar shi na baka ce bala wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li. Ya ce na so Allah ya fi na janye rantsuwa. Faraja ila mista nafaka, shi na ce da abin na mista ina ce da shi. Allah ci kana yunfiku ala shi komai ina ce da shi. Wa kara wallahi la anziquha anhu abada, ko miye mu ba zan sake janye ba, zan ce da shi. To a nan Buhari wannan hadisin ya ajiye shi ne cewa sayyidina Bakar ina ake alheri da shejeren sa cewa ba zai yi ba, to shi aka ce sake komawa yi. Tun da ya ransa alheri ne ya ce zai janye, ya zo yana ci gaba da shi ba kafara. Shine ma'asiya. Kuna ganin fikin Buhari? Saboda kana yake alheri ne, shi ka ce ba za ka yi ba, to an cika janye saboda ma'asiya ce. Haka shi ya fahimta. Wasu malamai kuma sun ce la fusata sai na bakara kai sherinsa ba zai yi ba, tun da ya janye shi kafara. Tun da wannan babu ijtihad ne, don ba dalilin da ya nuna ma ce sai na bakar bai kafara ba, ba dalilin da ya ce da mu kuma ya kafara, saboda kowa zai faɗa ra'ayinsa ne. Shine Buhari kawo wannan babi. Na fatan gane. Shi Buhari ganinsa ma'asiya ce, dai na ce da zakur baya ina tare da ina ce da dangi ya ce zai zo ya dakata. To a wajen fikin Buhari, in dai har mutum da yake alheri ya zo ya dakatar da sharinsa, to ya zo ya zubar da wannan a rantsuwan da ya yi ma'asiya ce, a ci gaba da alheri. Shi mun gama za mu bincike wannan abubuwan don ku gane karatu. Ɗaliban ilimi ba gane karatu, duk ajini zaka yi ba ilimi aikin banza ne. Sai kake gan wayansu matasa suna barna. Ya karanta abu shi fahimce shi a baibai, shi tashi da kuma makami aiki. Ka yi aiki baka san komai ba. Annabi ma annabi bi gairu wahayi la yatasarrafu. Shugaban talikai fi kowa basira, amma baya mushanci da shi. Ai lokacin da aka je Hudaybiya, kafirai suka sa sha gaba. Da mu yanzu da sha a kafirta ka, sun ce ka rubuta ka ganye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun fito da shi a gidansa, sun biyo shi, sun yi handaku.
Sun kashe faffansa, sun zuba da mutuncinsa, an tsare shi a Makka, Madina. Kwana 8 dutse ne ke manne cikinsa, baya cin komai. Shi ya zo Hudaybiya kuma zai shiga. Ina da iko kai masu farmaki, ina da iko murguza su. Shi sun ce koma, amma mu rubuta. Rubuta ya ce daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce ba mu yarda ba, genye dan Abdullahi ne muka sani. Da malam ku ka arne arne mu ne, ba zai fahimce mu ba. Don matashin za ku yi ajini, ku yi ajini na asali. Ajini ka doki makami kana kashe mutane baka fahimci ajini ba, za ka yi asara. Shehu Ali ya ce ni dai ba zan genye ba. Tunda shi ba Shehu Ali bai san gaibi ba, bai san abin da Allah zai sanar da manzo Allah ba, shi zahiri ya gani. Allah kuma ya sanar da annabi abubuwan da bai sanar da sauransu ba. Shi manzo Allah ya ce nuna min wurin, shi ya goge, ci a ci gaba. Da a cikin ku wani yayi wannan, ai sha wani yan matasa na sheka kafirta da babanka ma. Shi na Umar ya fusata, ya zo waje manzo Allah ya ce ya za mu yi mu doko wulakanci? Manzo Allah ya ce wa ya gaya maka wulakanci muke? Ni annabi ne kai, ni na annabi ne kai, kuma ba annabi ba ne. Ya hankuri. Ya duk wani manga ya je ga Bakar, Bakar ya ce annabi ne shi, mu farin hula ne ni da kai. Aka zo kuma ana cikin wannan abun, wani mutum yaron da ya musulunta babansa ya dore shi, ina ta masa an zaba Makka, shi ya zagaya. In kun je Makka ku je Hudaybiya ku gani, nan ya kai nan da sabon gari. Shi yaro ya zai fada gaban manzo Allah ya ce kece ni sallallahu alaihi wasallam, ga zaban da nake ciki. Shi arnan ya ce da manzo Allah, kana son zaman lafiya ka fara marmara wannan yaro namu ne. Manzo Allah ya ce yaro tafi. Ba yaro ya ce na tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kashe ni za ya ce ba komai, ka je. Da mu ne ka ce wa man lam yahkum, an kama mutum arne an mar da shi waye, ya yi shiru. Daga ba suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutum da ya bar Madina ya zo wurin mu ba zan mayar maka ba. Ka yarda? Manzo Allah ya ce na yarda. Amma duk mutum da ya musulunta ya koma gunka kamar mar kayan, manzo Allah ya ce na yarda. Wani kafiri ne zai yi wannan yanzu? Kafiri da zai yi wannan yanzu, wani irin adalci ake cewa demokrasi waye waye, kafirai na suna da amana. Duba Hudaybiya kuma ba wanda ya karya alkawarin, su suka karya alkawarin. A ringa karanta rayuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu saya nan. Na gan waɗannan suna nuna mana shara ba sa mana afuwa. Gobe zan fara wannan tahlilin kuma mu gani babin alaka babin kuma da rantsuwa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكا قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.